Ga wasu ɗabi'u biyar, tulitum bihinna, idan aka jarabce ku da su, wa a'udhu billahi an tudriku hunna, ya ce amma ina roƙa muku Allah kada a yi zama a zamanin ku zai faru. Wato da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa habbai wasu bala'o'i biyar za su zo, sai ya musu addu'a ya ce Allah ya sa ba a zamanin ku za su faru ba. Lam tazharul fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw. Yace alfasha, laifuffuka, sabo, taɓargaza ba ta yaɗu, ta fantsama, ta game gida da loko da saƙo, ana aikata alfasha tun ana yi a ɓoye a ɗaki a rufe, har ta zama alfasha ta fito fili, ana bayyana ta, ana yin ta a fili, ana bayyana ta, ana kira zuwa gare ta. Alfasha ta samu gindin zama, ta samu goyon baya. To Allah ta'ala idan kuka yi haka, to zai saukan muku da bala'i, zai saukan muku da annoba, zai saukan muku da ciwuka waɗanda ba a taɓa jin labarinsu a zamanin da ya wuce ba. Daga kanku za a fara wannan cututtuka da waɗannan bala'o'in. Idan dai har alfasha ta samu ɗaurin gindi, ana yin ta, ana goya mata baya, ana yin ta a fili, babu mai hanawa, to ainihin bala'i zai sauka a cikin al'umma. Yau kaga alfasha, masu yin alfasha, masu aikata laifi, masu ɓarna, ba ma sa jin komai, ba ma sa jin komai, yin abansu suke yadda suka ga dama. To idan wannan ya faru, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai sauka muku da cututtuka da masifu a cikinku. Da haka mu taru mu haɗa hannunmu da ƙarfi, mu hana masu aikata ɓarna ɓarna, Allah zai ji kanmu. Idan muka bari ana ɓarna, kace ba ɗana ba ne, ba abokina ba ne, ba unguwarmu ba ne, ba a yankinmu ba ne, ba mu ba ne, to shikenan masu yin za su jawo bala'in da zai haɗa kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan. Doka ta biyu ce walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bis sinina wa shiddatil mu'nati wa jawri sultani alaihim. Idan mutane suka dinga tauye mudu da sikeli na awo, yau sikeli na awo ya zama ba a cika shi. Kwanan nan 'yan kasuwa suka zo mana da ƙara daga kasuwar Kwari cewa atamfofi da yadiddika da shaddodi da lesi waɗanda ake aunawa a ce yadi 6 ko yadi 12 ko mita 30, sai ka zo ka tara ba yadi 3, ba yadi 2, ba yadi 1, ba kaza. In ka je gidan mai sai a matse mitar, a zuba maka rabin ko kwata na wato ainihin lita, kuma a karɓi kuɗin lita sama da 600 a hannunka. Sannan masu shinkafa sai su tauye a cire, an kawo mana wasu na sai su dinga cire rabin kwano daga kowane buhu. Akwai wani abu da za a soka cikuma, za a soka sai a cire rabin buhu. An kawo mana wasu masu leda, su kuma wato ainihin ledar sai su je su cire kowace guda 100 ce a ciki, sai su mai da ita 50 50, sai su cire kuma su sayo da mutane a sunan 100. Kai har mai sai da gyaɗa ta lotsa gwangwanin ta ƙasa. Shinkafa, masu awon masara, masu awon gero, masu awon shinkafa, masu awon tauye mudu ya zama ruwan dare. Tauye kwanan awo ya zama ruwan dare. Ba za ka je ka sha lita, har ce ake wani gidan mai ya fi lita mai kyau. Buhun masara, buhun shinkafa, buhun gero, buhun siminti, buhun katan ɗin taliya, makaroni, ainihin fulawa, sukari, duk an sa ha'inci a ciki. An sa ha'inci a ciki. Ko a baka mara kyau ko kuma a rage maka mai kyau. Wannan ya zama ruwan dare, da shi ake arziki. Suka ce mana duk kwantena ana asaran miliyan 6 wajen cirewa mutane yadi bibi, yadi uku uku, yadi hurhudu. Kuma suka kawo mana a tamfar, muka auna a Hizba muka ga bata cika ba. Muka kira 'yan kasuwa, shugabannin gaba ɗaya, muka ce muna jan kunnenku, ku kaɗai fa wannan musifa za ta iya jawo mana bala'i a cikin al'umma. Domin wailul lil mudaffifina tana nan tana aiki akan al'umma. Allazina izaktalu an yasta wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wailul lil mudaffifin tana nan a wajen aiki, ba za ka zo aiki da wuri ba kuma ka tashi da wuri. Wailul mudaffifina tana nan a wurin rashin kula da fayil. Fayil ya taru a gabanka, yayi tozo, fayil ɗin mutane baka zo ka sa hannu ba, yana ci walil mudaffifina. Rashin kula da ƙa'ida aiki da itikaninsa duk yana ƙarƙashin walil mudaffifina. Rashin kula, ka bai matarka da yunwa, ka bar nan ka tauye musu tarbiyya.
Allah zai kama ka akan tarbiyyar 'ya'yanka, zai kama ka akan rashin basu ilimi, zai kama ka akan haihuwarsu da kai kuma ka ƙi ka kula da tarbiyyarsu, ka zubar da su akan titi suna bara. Yara ga su nan a ƙarƙashin railway, daga nan har ƙarshen railway ɗin nan na cikin Kano, dama ta bayan gidaje bi an samu yara a gurin, a nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka yi wayo. An je an tattaro su, kowa ya zo ya faɗi babansa, suka ce ba mu da baba. Wannan gurin da kuka ɗauko mu, a nan aka haife mu, a nan muka girma. Haka murna muke da kuka ɗauko mu domin za ku ba mu abincin yau. Tashi muke da safe mu shiga al'umma, abinda muka wafto ko muka ɗauko ko muka yi sana'a muka samu, shi muke zuwa mu rayu. Amma a nan gurin da kuka ɗauko mu, a nan aka haife mu, a nan muka girma. Irin waɗannan yaran suna nan ɗaruruwa, ba su da makoma, ba su da iyaye. Irinsu ne time bomb. Idan wani mai mummunan manufa ya zo ya tattara su, ya ɗauki bindigogi ya ba su, ya ce su dinga kashe mutane, dama ba tausayi, ba rahama, ba jin kai a zuciyarsu, don ba wanda ya taimake su a rayuwa. Duk wani yana ci walil muɗaffifin.